Masu kallon mu da sauraro a tashar Muhasa Talabijin mita 170 a manhajar Star Times da kuma wato rediyo mita 92.3 a zangon FM. Barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Ina Muka Dosa. Shirin da kan zo muku a waɗansu kwanaki ƙayyadaddu a cikin kowane mako da muke yin taza da tsifa mu baje kolin al'amura da suka shafi ci gaban ƙasarmu da kuma waɗansu sassa na duniya. Mukan kuma gayyaci manyan baƙi masana a fannoni daban-daban domin tabbatar da cewa al'amarin da za a bujiro da shi an yi bincike mai zurfi a kansa, an kuma yi bayani mai gamsarwa. Sannan kuma a cikin shirin akan ba da dama ku shigo ta lambobin waya da ake sake jaddada muku a kowane lokaci domin ku ba da gudunmawa a cikin shirin na Ina Muka Dosa. To alhamdulillahi, yau a iya cewa shirin ya yi cikar kwayi. Mu ya mu ne bakon da muka so ya samu zuwa, Allah bai bashi ikon zuwa ba, sai dai wani lokaci idan Allah ya kai mu, in ya samu dama zai shigo, za kuma a ji ko wane ne kuma a ji abin da za a tattauna da shi. Amma dai alhamdulillahi a wannan lokaci wannan shine shiri na farko bayan kammala hutun azumin watan Ramadan da na karamar sallah da aka jingine wannan shiri, aka je aka fuskanci al'amuran ibada da tafsirai da sauran al'amura da suka shafi wa'azantarwa da kuma jan kunnen al'ummar musulmi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya kai mu ta baɗi a mu ga wato wani watan na Ramadan da kuma bukukuwan sallah insha Allah. A wannan lokaci ni suna na Halliru Gwangwazo, ina tare da zarata da sukan shigo cikin wannan shiri su ba da gudunmawa. Daga dama ta ta kusa ina tare da Malam Abdulkarim Muhammad. Malam Abdulkarim, barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
Malam Halliru, godiya nake. Masu kallo da sauraron mu, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai Malam Hamisu Isa Sharifai da ke dab da Malam Abdulkarim. Malam Hamisu, barka da shigowa.
To Malam Halliru, barkanmu da sake dawowa, da fatan an yi sallah lafiya kuma Allah ya karɓi ibadunmu, abubuwan da muka yi na azumin nan Allah ya sa mana a mizani.
Amin. Sai kuma Malam Bello Sani Galadanci daga gefe na nana.
To masu kallon mu da sauraron mu, ne muku fatan alheri tare da fatan cewar an yi sallah lafiya, Allah kuma ya maimaita mana masu yawan gaske nan gaba.
Masha Allah. To shirin Ina Muka Dosa a wannan yammaci zai mai da hankali ne akan al'amuran ƙasa. Al'amuran ƙasa shekaru 2 kenan daga 2023 watan Mayu da aka rantsar da sabuwar gwamnati ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnoni a matakai daban-daban na waɗansu jihohi, ko waɗansu sun tafi wa'adi na biyu ko kuma waɗansu sun fara wa'adi na farko, su ma shekarunsu 2 kenan. Muna dab da shiga wannan shekara ta biyu don muna watan Afrilu, 'yan kwanaki ne kaɗan suka rage a waɗannan gwamnatoci a su ci rabin zango na wannan wa'adi daga 2023 zuwa 2027. Kuma abin ma sai ya zo a wani arashi a daidai wannan lokaci ne kuma shugaban ƙasarmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Faransa. Ya ce kuma tafiyan nan ya yi ta ne don ya je ya samu natsuwa, ya zauna ya wayo adon tafiya, ya ga shin me ya zo da su waɗanda ya soya al'ummar Najeriya, kuma abubuwan da ya zo da su ɗin waɗanne ne ya samu nasara, waɗanne ne kuma nasarorinsu ba su zo yadda yake tsammani ba, kuma wani irin mataki zai ɗauka domin yin gyararraki a tafiyar da gwamnatinsa. Shi kuma mataimakinsa shi ma ya hau jirgi ya tafi a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, domin ta wannan ƙasa ta Afirka ta Yamma murna cika shekaru 65 da samun 'yancin kai daga ƙasar Faransa. Faransa nan dai da Tinubu ya tafi, su ne suka mulki wannan ƙasa ta Senegal, kuma shi Kashi Shatima can ya tafi ya taya su murnar Kuɓuta daga hannun mulkin mallaka na ƙasar Faransa. To za mu so mu duba a wannan zama da muka yi, shin waɗannan shekaru 2 riba Najeriya da 'yan Najeriya muka ƙirga daga manufofi da kuma ƙudurce-ƙudurce da kuma hanyoyin tattalin arziki da shugaba Tinubu ya bullo da su a jihohi, kuma waɗanne irin gwamnoni ne ko kuma wane irin abu gwamnoni suka shimfiɗa wanda za a iya cewa san barka ko kuma an sauɗe hanya, wani irin gyara ya kamata yi? Malam Hamisu Sharifai, ina ganin kai ne za ka yi mana shimfiɗa akan wannan gabatarwa da ne.
To, Malam Haliru, to alhamdulillah, gaskiya abubuwa sun faru, tafiya ta yi nisa, domin duk da aka ce ana zancen shekara 4 aka yi 2, kaga an zo rabi.
Haka ne.
To sai mu kalla mu ga cikin shekara 2 nan da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya yi, menene ya faru a Najeriya? Na farko dai, kamar yadda aka sani, ran da aka rantsar da shi a ran nan ya janye tallafin fetur. Kuma daga baya ya zo ya ƙara da rage darajar naira, ya ce ita za ta sama wa kanta daraja, kamar yadda waɗannan manufofi ne da muka sani waɗanda Turawan Yamma tuntuni suke cewa a yi ta kan Bankin Duniya da Hukumar Kuɗi ta Duniya. To me ya sakamakon waɗannan manufofi biyu wajen ci gaban wato zamantakewa a wannan ƙasa ta fuskar siyasa ɗin da tattalin arziki da kwanciyar hankali na mutane? Sakamakon janye tallafin man fetur, fetur ya tashi daga naira 400 da wani abu sai da ya tafi naira 1,500, wani lokacin ma sai da ya kai har 1,000 da ‘yan kai fiye da haka. Haka kuma naira nan da aka sake ta daga yadda ake siyan dala a lokacin naira 400 da wani abu, ita ma sai da tafi naira kusan 2,000 ma. Akwai lokacin da ta kai kusan naira 2,000. Wannan ya haifar da matsaloli iri-iri. Na farko, an kawo waɗannan manufofi ne don a canja tafiyar da muke ta tattalin arziki, wadda aka ce tallafi da ake bawa na fetur da rashin barin naira ta samo kanta 'yanci ya hana tattalin arzikin ƙasar nan ci gaba. Sakamakon haka babu isasshen wutar lantarki, masana'antu suna rurrufewa, masu jari suna fita daga ƙasa, sannan mutane suna ta fama da talauci na jahilci da yunwa da rashin ci gaba da rashin kwanciyar hankali. Saboda haka waɗannan manufofi da aka fito da su, an fito da su ne domin su canja wannan tsari su kawo. To Allah da ikonsa, yanzu kusan shekara 2 ɗin nan da aka yi, har yanzu manufofin da mu ga sun kawo canjin nan ba, domin yanzu ne ma ake yunwa a ƙasar nan. Kayan abinci sun yi tsada, mutane sun kasa siye, domin yanzu ne aka ce yanzu kwanakin bayan nan kuɗin kayayyakin masarufi ya fara saukowa, amma wannan saukowa da ya yi, mutane ba su da kuɗin siyan ma da farko, babu kuɗin sayan, ba kuɗin yin abubuwa iri-iri, sannan kuma ga naira ta kasa sake yin daraja. Har yanzu saifa ɗin nan da ake sai da ita da naira 600, 500, 700 haka take ta yawo, yanzu ga ta nan naira 2,000 da yanka ake siyan saifa. Haka dalar nan ga ta nan har yanzu sai yau ta yi wurr sai ta dawo har 1,400, sai kuma ka ji ta sake tsalle ta koma 1,500, 1,600, haka ake ta wannan dambarwa. Sannan sakamakon rufe kamfanoni saboda wahalar siyan dala da kamfanoni ba za su iya su ci gaba da aiki ba, da rashin lantarki wanda ya sa ba za a iya siyan gas a yi lantarki ba, a juya masana'antu ba. Mutane da yawa ba aiki, sannan kuma masu jarin ma sun tattara kayan su, waɗansu sun gudu sun bar ƙasa. Wannan ya sa ƙasar cikin matsala mai yawan gaske. Kuma kamar mu a nan arewa, waɗanda mu ne muka kawo gwamnatin nan kusan a mafi yawan lissafi Saboda ƙuri'un arewa.
saboda ƙuri'unmu.
Mun sa rai abubuwa za su biyo baya. Har da mun samu matsaloli da namun ma Buhari da ya wuce ya bar ayyuka ga sunan arewa kwacam waɗanda ba a kammala ba. Muna da hanya daga Abuja zuwa Kano, har yanzu bata gamu ba. Muna da railway daga Kaduna zuwa Kano, da wanda daga Abuja zuwa Kaduna ya zo, to ake ta zancen zai dawo daga Kaduna ya ƙaraso Kano, ba a yi ba. Ga daga Kano zuwa Katsina zuwa Maraɗi ba a yi ba. Ga daga Kano zuwa Dutse ba a yi ba.
Ga harkar gas ɗin nan wanda aka ce zai tayar sake tayar da masana'antunmu wanda aka ɗauka yau, wanda zai taso daga Ajaokuta Kaduna, Ajaokuta Abuja Kaduna Kano, shine ake cewa AKK ko?
Daga Ajaokuta. AKK.
To shi ma har yanzu shiru kake ji, ba wani abu da ya faru. Sannan babu wani sabon aiki da ya fito a arewa a nan kwata-kwata. Mu ga wani sabon abu da gwamnatin ta ce za ta yi a arewa ba. To sai ka ga wannan ya kawo mana matsaloli iri-iri. Muna mamaki yaushe za mu ga sakamakon dimokuraɗiyya ɗin nan, yaushe roman zai iso mana. Mu wahala ce sabuwa ga ta nan aka shuka mana akan wadda aka tarar da mu da ita.
To bari mu ji Bello Sani Galadanci. A wani lokaci can da shugaban ƙasa matsin lamba ce masa yawa cewa ƙasa ta su kurkuce, abubuwa sun yi tsada, rayuwa ta yi tsanani, ya ce duk gwamnonin Najeriya jihohi 36 babu wanda bai ba kuɗi fiye da tiriliyan 1 ba, ma'ana a kowane a cikin kuɗin akushin tarayya da ake raba musu. Kana ganin cewa laifin rashin samun roman demokradiyya kacokan zai zauna a kan matakin gwamnatin tarayya ko jihohi su ma ya kamata a tuhume su?
To gaskiya ina son a bani dama kafin ma a zo kan gwamnoni, su ne shugabannin gwamnatocin jiha ko?
Haka ne.
Ca nake ita gwamnatin dimokuraɗiyya tunda aka somo tarihin duniya, ai dama ana kafa jam'iyyu ne su sai da manufofinsu don a zaɓe su in sun kafa gwamnati su kyautata wa jama'a.
In kuma sun kasa, a kama su da wannan manufofi nasu.
Yawwa, har ma inda dama ka canja ra'ayin jam'iyya ka zaɓi waɗansu saboda waɗannan sun ƙi maka. In zaɓe ya kewayo, kakar zaɓe ta zo, sai ka kewaya ka ce mu gwada jam'iyya wance kuma.
Haka ne.
To ai wannan gwamnatin tun da ta zo ba wani hassada a ciki, dai gaskiya za a faɗa, duk abin da demokaradiyya ta wakilta ko ta ƙunsa a ƙunshinta na tafiyarwa, wannan gwamnatin in an sa jarrabawa ko 20% ba za ta ci ba.
To fa.
Saboda ita wannan gwamnatin fa abin da yake fitowa ɓalo-ɓalo ma shine daidai da 'yancin ɗan adam ma, ɗan jam'iyyarsu ne, ɗan hamayya ne, ta nuna ɓalo-ɓalo wannan tafiyar bata ma yadda ba. Kowa ya ga yadda aka ƙarke da su Sanata Ali Ndume, kowa ya ga abin da aka yi wa su Sanata Ningi, kowa ya ga abin da aka yi wa Sanata Ireti Kingibe, kowa ya ga abin da kwanan nan fim da ake ba a gama warware shi ba ma kan yancin ɗan adam tsakanin wannan yarinya wacce take sanata, yar majalisar da Tasha, da ita da shugaban majalisa.
Natasha.
Kwata-kwata gwamnatin nan nuna take ba ta da haƙuri, ba ta da lamuni, ba za ta lamunci a ce abin nan ba. Kuma abin sai ya ɗaure maka kai Halluru cewa anya ko wannan Tinubun shugaban gwamnatin nan shine wanda suka yi ta tashin tashina tun ma gwamnatocin baya, haka suka yi wa su Babangida, ka ce mulkin soja ne, haka suka yi wa Abacha, haka suka yi wa Obasanjo, haka suka yi wa marigayi Yar Ado mutumin arziki, haka suka yi wa dattijan arziki mai malafa Jonathan.
Ƙungiyar NADECO.
Kullum a su kowa bai iya ba, a gurin su kowa a bai iya ba yake. Idan aka sa maka fim na Tinubu yana maganganun demokaradiyya, ai wane ne wane ne, idan aka ba mu dama shekara ɗaya biyu in ba mu dawo da lantarki ba kar ku sake zaɓen mu, wane ne wane ne, fuel subsidy ƙarya ne, zoki ta malla ne, mu ba za mu yadda ba, in aka cire mana shi zai haifar da yunwa. Haka Tinubun nan ya ta faɗa. Sannan duk ka dawo ita wannan gwamnatin, abin duk da suka kyallara suka kyallara, ba wani kuɗi za su samu ya cika aljihunsu ba, ba za a yi ba. Kuma nan arewa ba gori muke ba, in ma gorin ne mun yi da ba ƙuri'ar arewa da Tinubu zai zama shugaban ƙasa ba. Amma ba abin da ya mayar kamar kashin gindinsa irin arewa da al'ummata, sakamakon kwaɗayi da rashin mutunci na shugabanninmu na siyasa da kwaɗayi, wannan ba zai taɓa haifan mana da komai ba sai raini da musgunawa. Kuma wallahi in ba mu shiga taitayinmu ba, ba mu ga komai ba. Take-taken wannan gwamnatin shine su suna ganin sayan mulki suka yi. To idan kai na yawo, kere na yawo, Mutanen ƙasar nan sun san abin da suke.
Za a haɗu.
Ka gama shegantakarka, ka gama shegantakarka Halliru, ba gani kake ka shiga ofis ba, ai dai ƙuri'a ce ta jefa ka ko? To talakan ƙasar nan yana da hikima, yana da basira, yana da wayewa. Zai bura Halliru ya gama sambatinsa, Halliru ya gama hayaniyarsa da hauma haumarsa. Allah ya nuna mana Ranar zaɓe. Ban taɓa jin demokaradiyyar da ba za a saurari mutane ba. Ban taɓa jin demokaradiyyar da tamkar faɗar ra'ayi ya zama laifi ba. In haka ne, to shikenan, a ci gaba ma da ma mulkin soja mana kenan. Ai ɗaya daga cikin ginshiƙin mulkin demokaradiyya shine a bar mutane su wala, Allah yawa ƙasar nan arziki, a kuma ba al'ummar ƙasar nan dama su amfana daga wannan arziki. Matuƙar babu wannan, matuƙar siyasar mu ba lamuni, ba amincewa juna, babu 'yancin ɗan adam ya faɗi abin da yake so ko take so, to wannan demokaradiyyar gara ma babu ita.
Malam Abdulkarim Muhammad, a 'yan kwanakin nan an ga waɗansu motsi daga manya-manya da jigajigan 'yan siyasa daga kudu, musamman kudu maso gabas da kuma kudu maso da kuma arewa maso yamma, na ƙoƙarin watakila a sake tayar da wata sabuwar alaƙa wadda za ta kai ga watakila gina wata babbar jam'iyya mai ƙarfi da za ta yi kokawa ta ƙwaci mulki daga hannun jam'iyyar APC wadda shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta. Har ma waɗansu manazarta wa masu ilimin sanin kimiyyar siyasa a yankin arewa sun fara rubutu wanda yake alamta cewa waɗansu daga cikin zaratan 'yan siyasanmu da ake ganin sun taɓa yin wata nasara a wani fage su koma su haɗu da waɗansu mutane domin a tada wata tafiya. Kana ganin maganganun da Malam Bello Sani faɗa na kwaɗayi da rashin mutunci na waɗansu daga cikin shugabannin siyasanmu zai ba da dama a samu wannan haɗuwa har a yi wani abin kirki?
To, kafin in baka amsa.
Yawwa.
Magabata masu bayani na baya sun ɗan cunguzo min wani abin ƙwarai kuwa.
Sun so ma inda yake ma
Ina son mu sa shugaba Ahmad Bola Ahmed Tinubu a wani ma'auni na cewa ya tallata kanshi a matsayin wato cikakken ɗan siyasa. To amma har rubutu na yi na nuna cewa ɗan siyasar da ya saki layi. Saboda Bola Ahmed Tinubu daga lokacin da ya kama dai shekaru 2, kusan shekaru 2 da suka kama zuwa yanzu, ya nuna cewa siyasa ta yi nan, shi kuma ya yi nan. Wanda yake hali ne nake ganin bai cancanta a ce shugaba irin shi wanda ya gogo a siyasance ya zo da su ba. Na farko dai, duk wani shugaban Najeriya idan bai la'akari da cewa kowane ɗan Najeriya yana da 'yancin ya ji cewa yana cikin gwamnati tsundum kuma gwamnatin nan tasa ce tana aiwatar da abin da yake so ba, wanda yake a gaskiya shi ya yi nan, wannan irin aƙida ta yi nan haka. To wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba ga irinmu da muka sa ran cewa an zaɓi cikakken ɗan siyasa, tunda wanda ya mika mai ragamar mulki, duk da yake abin ɗinsu ɗaya ne, ana cewa ai nau'in
Ja ya faɗo ne, ja ya ɗauka.
A'a, nau'in soja yake da shi.
To, a matsayin ya yi ɗamara.
kuma Wannan ya zo
Shi ya mafi sojan.
Ai to babban takaicin mu na ɗaya kenan. Wani takaicin kuma shine wani ɗan jarida kamar mu a ƙasar Ghana sai ya sa Najeriya a wani mataci, ya nuna mana cewa to fa shi zai zunduma cikin ƙasar Ghana ya bijiro da abubuwan da suke faruwa na cewa 'yan Najeriya, 'yan ƙasashe huɗu da ya lissafta, ya ce da 'yan Nijar da 'yan Togo da 'yan Najeriya da Ghana, a banda Ghana akwai wata ƙasar waje.
Suna ta kwarara.
Suna ta kwarara cikin ƙasar Ghana.
Ghana.
Amma 'yan Najeriya sun fi yawa. Shi abin da ke dashe shi da wannan alƙaluma da ya samo shine me ya haddasa cewa matasan Najeriya suke gudu suke koma Ghana. To abin da ya binciko, ni ina ganin ya kamata, saboda yana da nasaba da abin da muke magana nan. Sai ya nuna cewa na farko dai abin da ya haddasa wannan, ya ce duk ƙauyen da zaka je a Ghana za ka samu ɗan Najeriya a wurin.
Duk ƙauye.
Duk ƙauyen da ka je. Ya ce to abin da ya sa kenan ya ga me yasa 'yan Najeriya suke da yawa? Sai ce ok, ashe 'yan Najeriya adadin da suke da shi na al'umma ya linka na Ghana wajen sau huɗu.
Sau bakwai ma ce.
Ya sau bakwai. Ya ce to amma kuma sau hudun kuma ƙasar da muke da ita mun linka yawan girman ƙasa.
Yawan girman ƙasa.
Ya ce to amma me ya kawo cewa za su baro wannan daula su shigo mana? Na farko sai ce Harkan da muke da shi na rashin zaman lafiya ɗin
Lafiya.
Rashin tsaro.
nan, rashin tsaro, harkar lantarki da ba mu da shi, sannan kuma tattalin arzikin ƙasanmu
Taɓarɓarewarsa.
Ya taɓarɓare. Saboda haka duk wani matashi ya ce in shi ma ɗan Najeriya ne haka zai gudu ya batta. To idan wanda yake ya san harkan siyasa ya karɓi ragaman mulki, kuma abin da ya haddasa kenan a ƙasa, sai dai mu ce kaico.
Ya tsere. Tunda in wanda ya kuma ɗan dagaji ya karɓa, ya za a yi?
To ya za a yi kenan? Kuma rayuwa idan wato ba ka da hope, ba ka da abu,
Ba ka da kyakkyawan fata.
To kaga komai an nakasa maka.
Sosai.
So wannan tafarkin mulkin da muke da shi kenan nake son abin nan. Sannan na tambayanka, akwai Professor Zainab Alkali, marubuciya ce kuma shehiyar abin nan ce.
Gangaren ce.
Malami.
Yawwa,
Malama ce.
Gangaren ce.
Yawwa. To ta rubuto ta yi maganan cewa ya kamata a samu irin haɗakar da kai magana, kuma in an yi haka har ma tana kiran tsohon gwamnan Kano Kwankwaso ya haɗu da su Obi da su Atiku da El-Rufai a mara ma wannan tafiya. Ni ba zan ba da goyon baya 100%
Da wannan ƙuduri nata ko kuma shawara ta bayar.
Duk wani abin da za a yi ma, in dai dan siyasan da muke da shi a halin yanzu in ba tsarkake mai zuciya ba, ni ba ni da abin da kansa.
Baka kyakkyawan zato.
Wallahi ba na da shi. Gaskiyar lamarin kenan a wurina.
Hamisu Sharifai.
To wato
Kafin ka to shi kenan, wataƙila za ka yi ta'aliki akan abin da Abdulkarim ya fara ne?
A ci gaba, a ci gaba. A ba komai, ci gaba da.
To za a iya cewa shekaru 2 na Tinubu akwai waɗansu ɓangarori da suka fi karɓar gashi. Ma'ana, ai akwai magana tiriliyan 13 da aka ware za a yi titi daga Legas zuwa Calabar.
15.
15 ko? To mu kuma ka lissafo ayyukan da aka gada yanzu kamar Kano zuwa Maiduguri. Tun shekara ta 2004, yau shekara 21 kenan ba a kammala wannan aiki ba. Da ana fakewa da matsalar Boko Haram. Daga ba muka fahimci a'a, hatta sakin kuɗin ga ma'aikatar ayyuka ta ba 'yan kwangila su yi aikin yana cikin tarnaƙi da ya hana wannan aiki kammaluwa. To ga kuma Kano Abuja, ga AKK wato bututun gas daga Ajaokuta Kano zuwa Kaduna zuwa Kano, ga titin da Buhari na ya tafi ya bar mana na titin jirgi, duk da dai ana aikin amma ba a sani ba sosai, daga Kano zuwa Jigawa zuwa Katsina zuwa Maradi.
Gas da za a kawo. Kaduna zuwa
Duk suna nan, waɗannan ayyuka ne. Banda ayyuka da sanatocinmu, na sa akwai titin da Sanata Barau Jibrin ya samu daga Kabuga zai tafi da yi, zai kai har da yi a jihar Katsina. Za a faɗaɗa shi da fitilu da komai. Shi ko ina ganin tubalin fara aikin ma ba a sa ba. To kana ganin cewa mu arewa da muka sa zunzurutun ƙuri'a Tinubu ya zama shugaban ƙasa, mu ne aka bar mu da kuturin bawa kenan?
To daman an ci gari ne da kai kuma aka baka kuturin bawa. Exactly wannan abin da ya faru kenan, domin yanzu ran da Tinubu ya ce zai yi wannan coastal highway wadda ya ware kuɗi naira biliyan Tiriliyan 15, yanzu fa kusan an kusa fiye da rabin aikin a Lagos.
Trillion. Duk da wannan cece-kucen.
Daman daga Lagos ya ce za a fara. Mu ne irin na Buhari, in an zo za a aiki sai a faro daga Lagos ko daga East. Sai kafin a ƙare gwamnatin ta ƙare, shi kenan mu mun tashi.
Sai aje magana.
Bawan bawan. To su can wannan ta 15 trillion ɗin nan tuntuna an fara ta. An ran da ya faɗa a ba jira, tun da daman ka san ba dai wata tanda aka yi ba.
Kuma ba bi ka'idar.
Shi ne ba tanda ba due
Kuma majalisa ba.
Ba Majalisa ma ba amma yadda tana nan ba.
process. To ka gani da ka aka faɗa aikin nan aka yi aka tafi aka bar shi. To amma cikin muhimman abubuwan nan da mu arewa muke da shi, banda ma wanda aka gada tun daga gwamnatocin baya, irin su Ajaokuta, irin su River Niger Dredging, irin su Mambila Hydropower da sauransu. To waɗanda Buhari ma ya fara ɗin ya bari ba a fara, an dai na waɗansu an yi musu, tun da kaga railway ɗin nan ai gaba ɗaya na Lagos da ƙasashen Yarbawa duk an yi an gama. Amma mu namu babu wanda aka yi yanzu. Kuma wato takaicin ma shine ita kanta gwamnatin da aka tashi rabon lada na wahalar gwamnati da aka yi, ka kalla irin yadda irin mutanen da aka saka a gwamnati, mukamai da aka raba gaba ɗaya, waɗanda ma ba su zaɓi gwamnatin ba su aka fi baiwa komai mukamai, musamman Lagos
Mukamai.
Da Ogun.
Da Ogun. Ka gani? To duk waɗannan Yana sa mutane su riƙa tarabbabi kamar yadda Northern Elders Forum suka faɗa. Anya ku mutanen arewa ba za su yi takaici me yasa suka zaɓi wannan gwamnatin ba? Wanda kaga ai kwanaki kusan abin da ya jawo har rigima ma tsakanin Baba Ahmad da Matawalle kenan, wanda yanzu gashi shi Baba
Shi hakim
Ya ajiye ai.
Ahmad ya ajiye makamin, baya yi political advisor, saboda yanzu kusan yan arewa ba su da ta cewa a cikin wannan tafiyar da ake. To kuma wani ƙarin abu kuma shine kamar yadda ya zancen mutane suna ta tafiya sakamakon rashin security ma. Yanzu me ci gaban Borno na irin insecurity na Boko Haram? Ko yanzu a wannan satin ma da ya wuce an ce sun kashe 'yan sanda ma, an yi musu abin nan
Kwantan ɓauna.
Kwantan ɓauna, an kashe da yawa. Banda ba ma a zancen mutanen ma hatta su wanda da shiru kake ji.
Wanda da shiru kake ji.
To yanzu Bello Turji ma ya ji ya kakkashe mutane a Sokoto.
Kwarai da gaske.
Wanda to ka gani to sai a ziyarar sallah ga su an nuno waɗansu 'yan fashi
Manoma 13 a ziyarar sallah da ya kai.
Ga 'yan iska aka nuna ma wai har bikin sallah suke.
biki, gashi har da wani yana huɗu ba har da huɗu ba.
Duk kuɗaɗen nan da muke kashewa, har kai kuɗaɗen da muke kashewa kan harkar tsaro, mutanen nan an kasa cin musu.
Duk ka duba irin kuɗin da aka samu yanzu sakamakon wannan janye tallafin man fetur da aka yi, irin kuɗin da suke shigo wa gwamnati ba canji ba komai.
Haba.
Zancen 'yan sanda da za a ƙara, zancen sojoji da za a ƙara, zancen kayan aiki da ya kamata a sai musu, zancen tsarin yanayin tsaron ma gaba ɗaya da aka ce za a sake shi, duk baka jin labarin komai yanzu aka. Magana ake masana'antun da za su farfaɗo babu zancensa. To ya ilahi, gaskiya akwai matsala a waɗannan abubuwa.
To amma ministan tsaro babba da ƙarami daga ina suke ne?
Duk daga arewa suke.
Wannan daga Jigawa, wannan daga Zamfara, kuma tsofaffin gwamnoni.
To me amfanin su?
Ɗaya daga North West ɗaya,
Ai mun dawo magana da na gaya maka.
Bello Sani Galadanci,
duk kuma North West ba duk su
Na'am.
bari mu dawo tambayar da ne wa Bello ɗazu.
Eh, wannan na manta ban amsa ba.
A yau gwamnoni ya kamata a ce su rage mana wannan raɗaɗi, ko ku duk laifi ya koma kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Eh. Ah, gwamnoni da yawan su ai ba wani abu, kasan tun da na tabbata ni da kai ba mu da wata jam'iyya. Gwamnonin mu bayan ma 'yan jarida ma kuma mu 'yan gwagwarmaya.
Mu 'yan jarida ne, mu jam'iyyar mu. Yawwa.
To gwamnoni in suna so a gaya musu gaskiya, ko su yadda ko kar su yadda, da wanda suka yi na da da wanda suke kai yanzu, wallahi su shafa kansu lafiya. A tsaye da kai ɗin a gaban al'ummar ka, ka riƙe Qur'ani ko ka riƙe Bible, sunan Allah ba abun wasa ba ne. Ni ban taɓa ganin inda ake yin siyasa a cewa shikenan lokacin samun lada kana shugabantar jama'a wai dan wani abu kayan masarufi sai ka ce ai shikenan idan an zo unguwar gini kwalli Halliru Adamu baya yin mu kakku bashi. Wani irin iskanci ne wannan, wani irin shashanci ne wannan. Haka ba muke yin siyasa. To waɗannan ne za su kare manufarka da mutuncinka da martabarka.
To bari mu sa waƙafi a nan Bello, mu tafi hutun rabin lokaci.
Haka ake. To, to,
A idan mun dawo sai mu baka ka ɗora,
Sai ka ɗora.
to, to, madalla.
in ya so ka sake ingizo mana abubuwan da za a tattauna.
Madalla.
Masu kallo da sauraro, shirin Ina Muka Dosa kuke tare da shi na gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Kuma yanzu kamar yadda na faɗa za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da bujiro waɗannan muhimman batutuwa a daidai lokacin da gwamnatin demokuraɗiyya ke cika shekaru 2 a kan karagar mulki, wato rabin wa'adi ko kuma zango kenan.
Sunana Adamu Aliyu Kiyawa, ɗan masanin dutse kuma hakimin Kiyawa. Na farko muna wa Muhasa Talabijin barka da zuwa duniyar yada labarai, kuma muna mata fatan alheri, kuma muna kira ga al'umma da koyaushe su kasance tare da gidan wannan talabijin saboda shirye-shiryen da suke masu ƙayatarwa na ilmantarwa da wayarwa da kuma nishaɗantarwa.
Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana har ma da sauran ƙasashen Afirka. Albishirinku masu kallon tashar Muhasa TV, domin kuwa tuni tashar ta fara yaɗa shirye-shiryenta akan tauraron ɗan Adam, wato free to air. Yanzu za ku iya kama tashar Muhasa akan free to air akan adireshi kamar haka.
Domin ƙulla harkar kasuwanci, kuna iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka.
Ko kuma ku yi tattaki zuwa adireshinmu da ke kan layin Guda Abdullahi Street, Farm Center, A nan birnin jihar Kano, ko kuma ta imel info@muhasatvr.ng.
Muhasa TV da Hausa muke magana.
Masu kallo da sauraron tashar Muhasa Rediyo da Talabijin a cikin shirin Ina Muka Dosa, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Yau da kun ji abubuwan da muka fara tattauna ko kuma muka bujiro da shi. Dama a sunna ce ta mulkin demokradiyya, duk sanda aka yi shekaru 2 a kowace ƙasa take mulkin demokradiyya, akan yi ƙoƙari a yi waiwaye, a yi karatun baya, a yi bita, a ga ina aka fito, ina aka iso, ina kuma ake so a tafi. Kamar yadda sunan shirin namu yake, Ina Aka Dosa. To kun dai ji Malam Hamisu Sharifai shimfiɗar da ya mana, kun ji gudunmawa daga bakin Malam Abdulkarim Muhammad, kun kuma ji gabar da muka tsaya muka tsaida wato Malam Bello Sani Galadanci. Ina ganin za mu koma, yana ƙoƙarin kawo mana bayanai akan irin kuɗi maƙudai da gwamnatocin jihohi ke samu da kuma irin shakulatin ɓangaro da suke yi da buƙatun jama'a.
To madalla Halliru, abin da nake faɗa shine gwamnoni da duk shugabanni, kar mutum fa ya ɗauka sunan Allah abin wasa ne, ba abin wasa ba ne. Ka tsaya a gaban jama'a, a gaban sarkin garinku da shehunan garinku da talaka da shehunai da kowa da kowa, yaro da babba, maza da mata. An rantsar da kai da Ƙur'ani, an rantsar da kai da Bible, ka ɗau alkawari kuma ka sani cewar wannan nauyin kai ka kawo kanka, za ka tsaya kan kujera, ka zo ka fara yin mulki. Shikenan lokuta da ya kamata a kyautata wa mutane a riƙa wasa da hankalinsu. Kalli makarantunmu, ba sai ka je ƙauyuka ba, har na cikin gari a nan Kano, duk bunƙasar Kano. A gaya wa gwamnati gaskiya, har yanzu akwai makarantu da yaranmu ba ma rashin kujerun zama ko malamai ko bencina ko wani kayan aiki ko wadatattun malamai ba. A cikin garin Kano ɗin nan mai tarihin fiye da shekara 1000, Halliru kafi ni sani, kafi ni burgagawa, har yanzu akwai makarantun da daidai da daɓe babu.
Gaskiya ne.
Wannan ba cin amanar mutane ba?
In damuna ta zo masu makarantun hutu ake.
Gwamna ba zai je ko ina ba Halliru. Gwamnan Bauchi, gwamnan Kebbi, gwamnan Kaduna, gwamnan Katsina, gwamnan Plateau ba zai je ko ina sako da lungu na jiharsa ba. Amma kai shugaba da aka rantsar da kai, kai meye na kama waɗansu abubuwa na alhairi ka kafe cewar mutane ba za su amfana ba, sai an bincika an bi diddigi cewa Hamisu Sharifai ɗin nan yana jan bulo namu ne sannan a taimaka. Hamisu ba ɗan Kano ba ne? Hamisu in an hana shi abu a Katsina, shi ba ɗan Safana ba ne ko shi ba ɗan Najeriya ba ne? Irin fa aƙidojin shugabannin namu kenan, kwata-kwata ba sa tare da mutane, kamar an zare musu imani, kamar an zare musu tausayi, ba ruwansu da jama'a, babu manufa. Wannan Tinubun cin kashin da yake wa mutane, ai gwamnoni ma da shauran shugabanninmu na siyasa a garin kwaɗayi da san rai shi sa ma ake renawa. A yau kana jin 'yan majalisar mu in suka turje, mun fi kowa yawa fa a arewan nan. Ka ajiye NNPP ɗinka, ka ajiye APC, ka ajiye PDP ɗinka. A ko APC aka haɗa da PDP, 'yan majalisar mu na arewa sun fi shauran na kudu yawa. Amma kana ga abin da mutumin nan yake, wancan kuɗi da aka fitar miliyan tiriliyan 15 da Malam Abdulkarim yake faɗa, ai babu amincewar ma majalisa, saboda majalisar an maida ita abin da Bature yake cewa rubber stamp, kawai je kana yi ka ne to na maina sai abin da hali yayi.
15.
Ko a mulkin soja ba a yin haka. A mulkin soja Babangida ya mulki shekara 8, majalisarsa ta gudanarwa Armed Forces Ruling Council, duk da dai da ƙarfin bindiga suka shigo, amma ana zuwa a gabatar da shawarwari a ce yau kai za mu yi hukumar samar da hanyoyi da abinci a karkarar Najeriya local government 774. Za a ce ranka ya daɗe, ina za ka riƙa samu kuɗin? Ya ci ga ta inda zan samu. Kai Edika Kalu, gaya musu inda za mu samu kuɗi mai wannan. Wannan ya nuna maka ko a can akwai ɗan burbushin tuntuɓar juna da 'yan dimokuraɗiyya.
Da shawara.
Amma wannan gwamnatin dimokuraɗiyya ce, saboda mun banzantar da kanmu, kwaɗayi ya sa mun shashance, mun shagala, duk wani abu na martaba da mutunci da kare abin da ya shafi martaban mutanenmu da walwalarsu baya gaban 'yan siyasanmu. Shi yasa gwamnati ba ta Tinubu ba ko ta mawaye za ta iya raina ka.
Shugabanninmu na faɗa sau da yawa mafi yawancinsu ba ruwansu da jama'a. In dai sun shiga ofis, da mai jiniya da mara jiniya, daɗin kujera, daɗin ofis ya sa sun samu shauƙi, ba ruwansu da kowa. To ahir yanzu wannan tafiyar da ake yi ta rashin mutunci, ta musgunawa rayuwar jama'a, ba wannan baya jin rashin daɗi a ƙasar nan, ko da ku attajiri ne kasuwancinsa baya garawa. Wallahi wallahi shugabanninmu, musamman gwamnoni da waɗanda suka yi da wanda suke da buri suna hangen wani ofis a sama, ko mai neman ya zama shugaban ƙasa ko mai neman ya zama sanata, wallahi ku kiyaye fushin talakan ƙasar nan in yi bore abun ba zai kyau ba. Kuma waɗannan yaranmu da ba su da aiki, kai sharifai da kake magana, ba aiki, kamfanoni masana'antu an rufe, daɗa rufewa ake yi, ba lantarki, ba za su burgada ba. Saboda haka sakamakon wannan rashin aiki yana ƙaruwa. To waɗannan talakawan da kuke rena masu ƙuri'a, waɗanda yanzu da yawa 'yan siyasa suke yaudarar su, su jefa musu, su zo kuma suna mulki su zama wa mutane alaƙaƙai. To su ma bayan wani lokaci gari zai waye musu, ba za su jefa maka ba. Saboda haka ku manta da burinku na zuwa ƙoƙoli, ku tsaya ku gaya jama'arku take ciki. Idan ba haka ba, idan mutum ya ƙi ji, akwai ranar ƙin dillanci.
Ba zai ji gani ba. Abdulkarim Muhammad, da muka tafi hutun takaitaccen lokaci, ka bujiro da wani abu wanda ina son masu kallo da sauraro su ma su ji. A yanzu an nuna cewa adawa ko kuma hamayya ba mata gaban tsarin demokradiyya da muke yi a halin yanzu, musamman dai ga masu riƙe da mukaman a gwamnati a matakin tarayya har da jihohi. An ba da misalin Indimi, ɗan jam'iyya mai mulki ne, ga yadda ya shiga tasku, ga ita Natasha Uduaghan, sannan kuma ga shi Abdul Ningi, duk da ɗan jam'iyyar PDP ne, amma dai tun da aka yi masa barazana shi ma ya dawo, a iya cewa ya bi ya yi shiru.
Ga Ireti Kingibe
Ga Ireti Kingibe, sanata daga Abuja.
daga kawai ta ce kuɗin arzikin abin da za a yi wa Abuja.
Yawwa,
Wike minista na ɗaɗɗe, ita kuma zaɓaɓɓiya, baya tuntuɓar ta da ita da ɗan rep a wurin.
ya kamata a riƙa tuntuɓa ta. Gaskiya ne.
Aka riƙa wujijjiga ta.
To sai ka ba mu labarin jamhuriya ta farko, wanda ana ganin ina kuɗin yake ma a lokacin, ina arzikin yake, amma saboda takawa da kuma dattaku, yaya Sardauna ya yi da aka ce wani ɗan hamayya kullum ya je Sokoto ɓuya yake a gida, ba zai fito ya gan shi ba saboda tsabagen adawa, yayi da shi?
Wato wani ne interview da shi, sunan shi Abdulhamid Ɗan Karofi, wanda yake daga nan Kano, shi ɗan NEPU ne, amma kakansa shi yake ma sarki na wannan lokaci siddin da yake hawa sallah, ya ce in an hau sallan nan shi kenan ya tashi aiki, wani sabo za a yi babbar sallah ta zo. Ya ce to suna wannan sai aka cafke shi, sai gaban alkali, bai san laifinsa ba, sai da aka gurfanar da shi aka ce to ranka ya daɗe, wayannan yara mun kamo su jiya da wasu guda biyu.
To,
Ya ce da wancan da wayannan guda biyun mun kamo su ne suna tada ma kifi hankali a kududdufi.
Shi ne laifinsu.
Shi ne laifinsu. Ya ce tun daga lokacin, Malam Abdulkarim, sai na sha alwashin in Allah ya yarda ba zan koma wannan kurkukun ba a ranar. Ya ce saboda haka sai da na bari ɗan doka ya taho da mu an tasa ƙiyan mu mu uku. Sai na ce ranka da fitsari fa ya kama ni. Ya ce ɗan iska, tsugunna nan ka yi a gabana. Ya tsugunna kamar yana fitsari. Su kuma wannan suna jan ɗan doka da labari.
Da zance.
Da ya ga hankalin shi ya koma can kawai ya zura a guje. To wannan mutumin ɗan Karofi shine neman interview.
Yaranta.
Saboda tun da aka kai shi Sokoto, ya kai kanshi daga Kano a ƙafa ya kai Sokoto
Sokoto.
Gudun hijira.
gudun hijira. Kuma ya buge da gadi a gidan Sardauna.
To kuma gidan NPC.
Saboda haka da aka kama Sardauna labarin cewa akwai wani Labbo shugaban
NEPU.
NEPU ta lokacin a can, in dai Sardauna ya shigo Sokoto shi bai fitowa. Sai Sardauna ya ce a'a, wannan maƙiyin nawa ni ko waye zai iya kawo min shi in ji me yasa yake guduna har ba zai iya fitowa. Sai ɗan Karofi ya caraf ya ce ɗan kai da yanzu zaka biya ni zan kawo maka shi. Ya ce muka yi jinga da Sardauna, ya ce to in ka kawo min shi ko zan biya ka kaza. Shi kuma sai ya je ya samu babban aminin Labbo.
Labo.
Labbu.
Sai ya ce kai wani irin shawaraki ne abokinka? Ya ce shawaraki wa a shawaraki? Ya ce abokinka Labbo. Ya ce abokin naka ka kira shawaraki? Ya ce awo.
Yawwa.
Ya ce to me yasa kaka kiran shi? Ya ce to in ba shawara ki ba, mutumin da kake adawa da shi kana jin cewa yana maka abu ba daidai ba, maimakon ka je ka tunkare shi in har ka isa ka gaya mashi, sai ka zo ka ɓoye a gida sai ka ce wani mace.
Yawwa.
Ya ce to ba labbo na bana ba wanga.
Ya tunzura shi.
Eh, ya ce in kuma ka ce ba haka ba, mu je zan ka faɗi wannan magana gaban labbo, za ka ga kowaye labbo.
To.
Ana zuwa ko aka na ya ce wa ai duk wanda zai iya kai ni wajen shi zan gaya mashi, za ka san cewa ni.
Da kyau.
Ya ce to nawa za ka biya ni in kai ka?
Ya ci dama, ya ci hagu.
Ya ci biyu kenan.
Yawwa.
Bada da bado.
Da aka kai shi gaban Sardauna, ya ce muna zuwa da shi kawai sai zagin Sardauna ya ɗauko takobi zai filla kan labbo.
A.
Ya ce a'a, mai gida ne ya ce fa a kawo shi. Ya ce ƙarya ka kai, mi ka haɗa wanga shawara kin da mai gida? Ya ce wallahi ba ƙarya nika yi maka ba, ka tai ka ce mashi ne ɗan Karofi ya kawo mutumin da ya ce za a gani.
Ya kawo mutumin da ya ce a kama.
Ana gaya mai ko ya ce su shiga. Sardauna ya kalli mutumin ya ce kai labba, na ji baka. Ya ce me ka fito da ni? A zalimi a gungumi irin ka yana mulki, ni ka fito da ni?
Ya ga Sardauna ido da ido.
Ya gaya ma ido da ido.
Ai ba sa iya munafunci Sakwata.
Ya gaya mashi haka. Sai Sardauna ya ce mashi, ya ce to me nai na
Zalunci.
Zalunci.
dan zalunci? Ya ce to me baka yi ba na zalunci? Ya ce ka gani nan ɗan kamasho nake. Me nake, me wani walwala me nake samu me? Ya ce oh, kamasho ka kai. Ya ce awo. Yanzu ba ka da mota? Ya ce a zalimi irin kana mulki me ka ina zan samu mota?
Ina zan samu mota?
Ya ce to ni tun da na ji laifi na a gare ka, don Allah ina neman alfarma wurinka. Duk ran da na shigo Sokoto duk abin da ne ba daidai ba ka nemi za a gani kuma ka gaya mun abin da ne ba daidai.
In ji Sardauna.
In ji Sardauna.
Haka shugabanci.
Suka yi sallama da shi. Bayan ya tafi sai Sardauna ya kirawo, aka zo nan gidan sayan nagari. Aka sai kuruf.
Gidan Inuwa Wada.
Ta wannan lokacin.
Eh, aka sai kuruf sabuwa ful, aka yi ta Sokoto, aka ɗauki kuɗin yin bodi na katako, aka ce to ku je ku kai ma Labbo.
Eh. Aka ba labu.
A mulki na ɗin gashi ya samu.
Ga abin da ya samu.
Aka je aka yi sallama, aka ce to ga abu an kawo ma Labbo.
Haka ake siyasa.
Da Labbo ya fito aka ce to wagga mota taka ce, wace waƙa bani mota irin wagga? Aka ce ai Sardauna ne, ga kuma kuɗin yin bodi an ce ka je ka ci abinci.
Sardauna ne.
Sai ce kai ku binciko min wagga tsiyar.
Yawwa, Nehu. Tutar Nehu.
Tura ne fa ya sauko ya ce ku kawo min mai garma kun ji.
Ya ce a ciro da ita. Kaga Sardauna ya amfani da siyasa da diplomasiya da jan ɗan adawa a jika ya mai da shi nasa.
To wannan me ya nuna maka? To, da diplomasiya. To,
Yes.
Wanda kuma kaga hali ne na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Yahudawa a Madina da sauran maƙotansu da ya zauna da su, duk ya dawo da su sun shiga musulunci saboda kyakkyawar ɗabi'a da halayya da ya nuna musu.
Da irin wannan.
To amma yanzu mu 'yan adawa cikin gida ma
Ba mu ba su guri
Mu ba su dama ba.
ɓuya suke yi, bari 'yan adawar waje.
Ah, ni wani fa yana gayan fa wannan azumin da ya wuce.
kai ce.
Yawwa.
Ba wai a Kano ba, wurare da yawa. Sai a ce wane ba namu ba ne kakku ba. Wani irin hauka ne wannan da azumin da aka ce in kai abin kirki ninnin ka maka lada za a yi. Haka ma in ka eh tsagin da bino kai kana ji bayanin da malam yake.
Tsagin dabino. Tsagin dabino in ka bayar zai tsirar da kai daga wuta.
Kuma Alhaji Halliru, yadda aka yi wannan misali na mai girma Sardauna Gamji shugabanmu. Kai ta kyautata ɗan adam wani ma baya yin ka ba sai ya biyo ka ba.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Yawwa, wannan shi ya kamata, shine shugabanci.
To masu sauraro, kamar yadda muka saba da ko masu kallon mu a cikin shirin Ina Muka Dosa, ba mu kaɗai muke ci mu tanɗe ba a cikin wannan shiri. Ma'ana ku ma masu sauraro kuna da abun cewa, kuna da abun faɗa, musamman a dukkan wani maudu'i da muka bijiro da shi, kuma dama ce a gare ku. Yanzu za ku ji lambar waya da Malam Abdulkarim zai karanto muku, kuma ita za ku yi amfani da ita domin ku bugo ku shigo cikin shirin na Ina Muka Dosa kuma ku ba da gudunmawa. Abdulkarim, gare ka.
To lambar da za su neme mu ita ce 09122223000. Zan ƙara maimaitawa.
Yau. 0 9.
09122223000.
Abubuwan da muka bijiro da su a yau, gwamnatin Tinubu shekarar ta biyu nan da 'yan kwanaki. Gwamnoni a jihohi da masu yin zango na ɗaya da na biyu su ma shekarunsu biyu, 'yan majalisa ma haka. To wani irin ribar demokuraɗiyya mu muka samu 'yan Najeriya, musamman mu nan arewa da muke tinƙaho da yawa da kuma zuba zunzurutun ƙuri'a? A shi ne in kun bugo za ku gaya mana menene mahangarku akan wannan al'amari da aka bijiro da shi.
To ga gudanar.
To bismillah. Salamu alaikum. Alaikas.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, da wa muke tare?
Ahmad Abbas Abubakar daga nan garin gurin gawa.
To muna jin Kamala Ahmed Abbas.
Na farko muna wa baki barka da zuwa da fatan sun gama kuɗa Allah ya sauke su lafiya.
Amin amin.
Na biyu kuma da kuke karantarwa akan magabata akan magana da maganan Sardauna da aka ɗauko. Muna fatan bako Allah ya sa da wannan hasashe ana fadakar da mutane akan abin da ya kamata su yi akan siyasance.
Amin.
Saboda ni ina zama a gurin gawa amma ɗan jihar Bauchi ne.
To masha Allah.
Akwai mahaifinmu Alhaji Tahir Ibrahim Tahir Talban Bauchi mai rasuwa, muna ganin abubuwa da dama a gurin shi muke koya.
Gaskiya ne. Allah ya ji kansa.
Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, sai kuma Allah mai da ku gida lafiya.
To masha Allah. To kaji in mutum ya abin kirki ko bayan shekaru nawa kaga dai Talban Bauchi yanzu ya tuna mana da shi irin zarata kuma taurarin arewa wanda suka yi ta fafutuka bayan an yi karatu an koyar a jami'a, sannan aka fito matakin ƙasa a siyasa aka yi ta bada gudunmawa. Mu sake duba ko da wani kira.
Eh, akwai ga wani.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna babban baki barka da zuwa.
To masha Allah, ya sunanka?
Yanda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah ba da ku gida lafiya.
Amin amin.
Da wa muke magana?
Ko fatan alkhairi kuma shirye-shiryen ku ni nan na ma sauraron ku a rediyo, kuma Allah ya sa a kawo ta sai na yadda talabijin sai na amin.
Masha Allah.
Ina magana da Ibrahim Musa ne daga sabon garin Malikanci, karamar kuma ita jihar Kaduna.
To masha Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi shirye-shiryen tun daga farkon ku har zuwa yanzu ina sauraron ku.
To mun gode.
Abin ya koma kawai addu'a za mu, Ubangiji Allah ya gyara mana ƙasar mu.
Amin.
Ubangiji Allah ya gyara mana ƙasar mu domin al'amarin ya lalace, sai dai haƙuri kawai. Saboda haka idan kuna ba da shawarwari irin wannan, to in Allah da kila da yake al'amarin Ubangiji ba abin da ba zai gyaru ba.
Haka ne.
Ta addu'a Ubangiji Allah ya gyara mana al'amarin ƙasar.
Amin.
Amma in kuna ba da labari irin da Sardauna, ai gaba ɗaya sai mu ji mu yara hankalin mu ya tashi. Sai mu kamar ba za a sami irin su ba.
Kamar almara ko?
Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin amin.
To masha Allah.
Kuma Allah ya maimaita mana wannan al'amarin sallah.
Amin amin.
Madalla.
To masha Allah, ka ji mutumin Ikara.
Daga Ikara fa?
Eh, alhamdulillah. Daga dukkan alamu jama'a suna cikin shauƙi.
Sosai da sosai.
Suna cikin shauƙi.
Ga wani nan ma ya shigo.
Bismillah, yawa bismillah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Masha Allah.
Da wa ake magana?
Yawa, ya an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, wa ke kan layi?
Yawa, to kai sai kuna magana da Abban Al'amin.
To Abba Al'amin daga ina?
Daga nan Gabasawa.
To masha Allah, muna jin ka.
To kuma muna jin ku da kuma ne muku fatan alheri. Sannan kuma wannan magana, wannan shi abu da kuke tattauna, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan iyayenku, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Kuma Najeriya muna addu'a Allah ka gyara mana.
Amin.
Allah ka gyara mana, Allah ka gyara mana manyan ƙasar.
Amin.
Allah in ba masu shirya ba ne, Allah ka canja mana da wanda suka za su zo su gyara mana. Na gode Abban Al'amin, ku huta lafiya da
To mun gode Abba Al'amin daga Gabasawa.
Malam Al'amin, mune maka ta'aziyar jigo a garin Kusan da wake Gabasawa.
Haka ne, hakimi.
Dan gwagwarmaya abokin mu fiye da shekara 45, Allah ya masa gafara.
Amin amin. Salamu alaikum. To masha Allah. Salamu alaikum. Masha. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah, muna jin ka.
Ana jin ka, yi magana.
Kana tare da talabijin da rediyo na Muhasa.
Barkan ku da aiki, kuna magana da Mustapha ne daga Rantan.
To Mustapha daga Rantan, me gudunmawarka?
Gudunmawa na shi ne fatan alheri, Allah mai da ku gida lafiya, muna jin daɗin wannan.
To mun gode sosai. To mun gode sosai. Rantan karamar ko Bebeji kenan. Na'am. Shirin Ina Muka Dosa kuke tare da shi na gidan talabijin da rediyo na Muhasa kuma to bismillah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan kuna nan lafiya lau.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Malam Lawan Sani ne ƙofar Mazugal.
To Malam Lawan da ƙofar Mazugal, daga jin muryarka kamar sauran mazan jiya ne.
Eh, na goro ne a baki na wallahi ina.
A to shi yasa ka tauna goro ne. To me gudun waƙa?
Yawa. Da
Abun da ina hakika 'yan siyasan mu da su ne kuma san siyasa, sun iya siyasa ƙwarai da gaske. To babban abin da yake a haɗa mu da su ko kuma muke ganin kamar ba su san abin da suke yi ba, saboda a gaskiya kare da Allah akwai abin da yake ba su tsoro, musamman turawan yamma ɗin nan. So ne suka sa Najeriya a wannan lamari. In ma ka ce za ka yi wani abu kwato wa mutanen ka yanci, to fa za su ce ma a mu ba haka muke so ba. Saboda ka za su yi masu barazana su komai. Saboda ka ni dai ina ganin 'yan siyasar mu jajirtu ne, amma na ƙasashen waje da suke injiniyarin din 'yan siyasar mu suke kamar su suke saita su suke nuna musu ga abin da suke so su yi a siyasa. In ba haka ba za a fitar da kai ko za a yi ma barazana za a kashe ko wani abu makamancin haka. Shi yasa muke ganin ba wani ci gaba a ƙasar tamu. Da fatan manyan baƙi ku koma gida lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya inda lafiyar za ta ci.
Amin.
Allah shi ke mana gaba ya samu ce mana.
Amin.
Madalla, shi an jima.
To mun gode Mallam Koho Mazugal da wannan gudunmuwa taka. Na san lambobin za su ci gaba da shigowa. Da na so Malam Hamisu Sharifai ya mana ƙarin haske. To bismillah, bismillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Kuna magana da Malam Hussein daga nan unguwar Sheka.
To Malam Hussein daga Sheka, mai gudunmuwarka?
Yawa, to ni ma zan fi mai da hankali yanda su ma 'yan siyasan inda suka fi mai da hankali. Domin in ka tsaya ka dube su da baki ɗayansu, yawancinsu sun fi mai da hankali ga me zai faru a zaɓen 2027 kan su mai da hankali kan me za su yi wa mutane. Suna nan suna lissafe-lissafe, political equation, me za a bayar nan, me za a karɓa can, saboda kawai zaɓen 2027, kamar yadda ni lura da shi a rabe-raben mukamai na wannan gwamnatin ta shugaba Tinubu. Wato ya ɗauki mukamai ne yawanci duk wani mukami na ruhin Najeriya ya tura yankinsa. A tsarinsa shine ƙuri'un yankinsa a zaɓe mai zuwa gabaki ɗaya da wurinsa, in ya so sai ya yi faɗa da sauran yankunan Najeriya wurin samun ƙuri'a, amma ya zama ƙuri'a na South West da baki ɗaya sun kaɗa mai ƙuri'a. Shi ne kawai dalilin wannan rabe-raben mukamai da aka yi. Duk wani mukami mai ruhi yanzu a ƙasar nan na baya-bayan nan, daraktan NNPC da baki ɗaya tura shi wannan yankin. Saboda menene? A 2027 a lissafinsa ya samu ƙuri'u daga wannan yankin gabaki ɗaya, in ya so sauran Najeriya kuma ya raba kawuna ya ci ya lashe zaɓe cikin sauƙi.
Ya sha mamaki.
To, mu kuma gare mu talakawan Najeriya ya kamata mu yi karatun tanis. Mu lura da kyau da yadda yanayin siyasa yake, mu kuma gane cewa a nan gaba babu maganar jam'iyya. Mu zaɓi mutane waɗanda suka cancanta, wanda za su kare muradunmu ko ta halin kaka. Akwai yan majalisa a lokacin Obasanjo da kowa ga irin ga wanda suka taka wurin hana tattar da wasu kudurori ma da yawa. Yanzu ba mu da irin su ne a arewacin Najeriya, ko me ake nufi? Allah zai taimake mu kawai.
Amin.
Amin.
To masha Allah. Ya lokacin namu yake?
Da akwai ragowar lokaci ko?
Muna da wajen minti
To da zan so a ɗan yi waiwaye a dan tafiya. Ba wai gwamnatin Tinubu ce kawai ta ɗauki mukamai gunduma-gunduma ta kai wani shiya ba. Gwamnatin Buhari ma ta ɗanɗana irin wannan al'amari.
Amma ba ta yi shi ya ɓaci
kamar yadda wannan.
Eh, amma damar ai daga can aka fara samu.
Rashin kyau irin wannan. Ai shi yanzu wannan yan uwansa ma Yarbawa ba cewa ma suke yana kaiwa yankin su ya Lagos ne.
Lagos kawai da Ogun.
Duk yawanci yaransa ne yan Lagos. Wane ya MD a mulkin sa, wane ya commissioner, wane ya advisor, wane ya director a wuri kaza, su ne yau Central Bank, su ne NNPC, su ne Revenue Service.
NNPC. NCC. Federal To bismillah, bari mu
Wani kiran.
Kansa Yarbawa in ka lura.
Bari mu ɗauki kira na ƙarshe to. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kamar
To ko bai Yawwa.
An sake danna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da rana.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Kana magana da Kabiru Kalgo.
To Kabir Kalgo daga ina?
Kebbi.
Na kiran ka daga birnin Kebbi.
To muna jin ka, mutumin birnin Kebbi, me gudunmuwa ka? Kai ne na ƙarshe a gurguje.
Kuma lokaci.
Ayya, to Kabir Kalgo kuma ka san masoyin wannan shiri ne.
kuma lokaci is up.
Ai,
Ba daidai ne lokacin da za a ba da lamba waya bai.
Cutting it off.
Eh, to shikenan, ina ganin Saboda yanayin lokaci, Malam Abdulkarim, dole mu yi ƙoƙarin jan akalar shirin, sai dai kuma tun da maudu'i ne mai girman gaske, in wata dama ta samu a iya sake bujiro da shi, musamman mun samu shi wannan ƙwararre namu ya samu shigowa, a iya ɗaukar wani ɓangare na tafiyar da gwamnati a ga a yi masa taza da tsifa. Yawwa, amma yau dai a madadin dukkan waɗanda muka gabatar, musamman Hamisu Sharifai, Abdulkarim Muhammad, Bello Sani Galadanci, da kuma wato shugaban wannan gida Alhaji Muhammadu Baban Dede, da General Manager Aisha Tasile, da mataimakiyarta Halima Djimrao, da abokan aiki na rediyo da talabijin da suka ba da gagarumin gudunmawa wannan shirya zo gare ku. Hallar Gwangwazo na gabatar nake fatan za a kasance da mu a cikin sabon shirin Ina Muka Dosa.